Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha duk tana jin abin da suke cewa, amma da ta ɗaga kai ta ga za su haɗa ido sai ta yi sauri ta mayar da kanta ƙasa. Ita mamakin wannan likitan take yi, kusan duk patient ɗin nata ta san su. Don duk wanda ya shigo sai sun yi hira sun yi dariya. Daga dukkan alama ma surutu ne da ita irin sosai ɗin nan. Har lokacin sallah azahar ya yi, a lokacin ne doctor ta nuna wa Aisha wata ƙofa ta ce ta je ta yi sallah. Babu musu ta tashi ta shiga. Don gurin sallah ta gani da sallaya a shimfiɗe da Alƙur'ani a ajiye a kan ɗan ƙaramin tebur, sai ƙofar da za ta sada ka da banɗaki. Ta shiga ta yi alwala ta fito ta yi sallah sannan ta koma cikin ofis ɗin. Ta tarar babu kowa sai doctor ita kaɗai. Tana fitowa ita ma ta tashi ta shiga, sai a lokacin ta samu damar ƙarewa ofis ɗin kallo. Ya haɗu iyakacin haɗuwa. Wani ƙaton hoton wasu magidanta ta gani su biyu, da alama miji da mata ne. Kuma ko kafara ba za ta yi ba in ta rantse cewa su suka haifi mai ofis ɗin. Dan ta ɗebo kamar su duk su biyun. Daga dai saman kujerar doctor ɗin ne Aisha ta ga ƙaton hoton wani half caste, fuskarsa ɗauke da devilish grin. A saman hoton an rubuta "The Angel on my shoulders." Haka kawai ta kasa ɗauke idonta daga kan hoton. Mutumin cikin hoton ya haɗu ƙarshe, duk da dai ita ba wai sanin kyawawan maza ta yi ba. Amma dai ta san wannan kyakkyawa ne. Gyaran murya ta ji a gefenta, ta yi sauri ta kalli gurin da ta ga doctor tana yi mata murmushi. Ta ce, "Wannan mijina ne, sunansa Sultan." Sai kuma ta zagayo ta jawo kujera ta zauna tana facing ɗinta ta ce, "Ni kuma sunana Dr. Maimun Muhammad Dikko. Amma za ki iya kirana da Moon." Aisha ta ɗan ɓata rai tana tunanin wannan wani irin suna ne kuma Moon. Ta ci gaba da cewa, "An haife ni kuma na tashi a garin Abuja. Babana ɗan asalin garin ‘'Yan Leman ne na jihar Jigawa. Mamana kuma mutuniyar Nijar ce." Aisha ta kalle ta ta sake sunkuyar da kai, ta rasa dalilin da ya sa ta kasa haɗa ido da ita. Ta haɗiye yawu da ƙyar tana wasa da taɓon hannunta ta ce, "Sunana Aisha Zayyan. An haife ni kuma na tashi a garin Dutsen jihar Jigawa. Babana ma haka. Mamana kuma 'yar Kano ce." Daga haka ta yi shiru. Moon ta ce, "Good, very good. Aisha, ki gaya min, kina so na? Za ki iya ɗauka ta a matsayin ƙawarki? Saboda ni na fi son duk patient ɗina su kasance ƙawayena saboda mu samu kyakkyawar fahimta a tsakaninmu." Ita dai Aisha ta san gaskiya ba ta son ta, amma kuma ta yaya za ta kalli cikin idon mutum ta ce masa ba ta son shi? Don haka ta gyaɗa mata kai. Ga mamakinta sai kawai ta ji ta yi dariya ta ce, "Ƙarya kike yi. Na karance ki." Har da ɗan dungure mata kai irin na wasan nan. Ta sunkuyar da kanta tana wasa da taɓon hannunta. Dakta ta kalli taɓon ta kalle ta ta ce, "Ya aka yi kika ji ciwo?" Ta yi shiru amma ta ɓoye hannun a hijab. Ta sake tambayar ta, nan ma shiru. Kawai sai ta tashi ta koma kujerarta. Ta danna ƙararrawa aka ci gaba da shigo mata da patient. Ita dai Aisha Allah Allah take yi yamma ta yi a zo a ɗauke ta. Dama ai cewa ya yi magana kawai za su yi, kuma sun yi magana shi kenan. Sai da aka yi sallar la'asar sannan doctor ta gama abin da take yi. Ta ɗauko waya ta yi ta game sannan ta miƙe ta ce da Aisha, "Taso mu tafi gida." Aisha ta ɓata rai, Dr. Mahdi ya ce in jira zai turo a ɗauke ni. Dr. Moon ta ce da kin yi min magana. Dr. Maimun ta ce da kin yi min magana ba, amma tun da kika yi shiru yau da ke zan tafi gidana. Ba kuma zan mayar da ke gurin Amira ba har sai kin saki jiki sosai da ni. Ta juya ta fita, a dole Aisha ta bi ta a baya saboda ana jiranta. Ta fito za a rufe ƙofa. Suna fita ta ga yadda ake respecting Dr. Moon da kuma yadda ba ta da girman kai, tana respecting ɗin kowa. Sai ta ji ta ɗan sauko kaɗan. Ita dai tana ta binta a baya har ta ga ta je ta buɗe wata mota ta shiga gidan gaba. Ta tsaya kawai a gefen motar. Har sai da Dr. Moon ta sauke glass ta ce, "Hello, ki shigo mana." Ta turo baki ta shiga baya, tana shiga aka tayar da motar suka fara tafiya. Direbar motar ta ji yana cewa, "Ƙanwar Mahadin ce?"
Dakta ta ce a cewarsa ba, babu wata ƙanwarsa. Kawai dai yarinyar tana burge shi ne, shi ne zai ce min wani ƙanwarsa, don kar in zuga Amira. Ya ce ke kuma kanwa uwar haɗi ina ruwanki? In yana da ma wani abu a kanta, a kan yarinyar ba sai ki bar shi ba, ita matarsa ba ta fi kowa sanin halin mijinta ba. Aisha ta saka hannu ta toshe kunnuwanta, ya ilahi mutanen nan me suke cewa ne? Dakta ta ce, ta ƙi kula ni fa, ba ta so na. Nan take ta ji ya rage gudun motar, ya juya yana kallon ta, ita kuma ta rufe fuskarta da hijab ɗinta ya ce, ke, anya kina so mu shirya da ke kuwa? Ki ce ba kya son matata? Ta yi sauri ta girgiza kanta. Dr. Moon tana dariya ta ce, ka ga kar ka ƙara ruɗa min ita. Ina so in canza mata zuciyarta ne a kaina, shi yasa zan tafi da ita gida. A haka ta ga sun ƙaraso wani guri mai yanayin gidan sarauta. Sai a nan ta fara tambayar kanta, dama akwai sarki a Abuja? Aka buɗe musu gate suka shiga, sai kuma ta ga sun ɗauki wata hanya kamar ba cikin gidan ba. Tafiya sosai suka yi sai kuma wani ƙaton flat house ya bayyana a gabansu. Suka yi parking suka fito. Sai a lokacin ta lura da wanda yake tuƙa motar, mutumin jikin hoton nan ne na ofis ɗin doctor. Wata yarinya ce ta fito daga gidan da sauri ta karɓi jakar dakta. Dakta ta ce mata, ga baƙuwata nan ki shigar da ita ciki. A ba ta abinci ta ci, a ba ta guri kuma ta huta. Daga haka ta ga ta bi bayan mijinta sun bi ta wata ƙofa sun shige cikin gidan. Ita kuma aka shiga da ita ta babbar ƙofa. Tana shiga aka nuna mata kujera ta zauna, sannan yarinyar ta tafi za ta adana wa dakta jakarta. Aisha ta zauna tana ƙarewa falon kallo saboda tsabar girmansa. Sai da ya cinye kujeru set biyu kuma manya. Duk haɗuwar gidan Dr. Mahadi sai ta ga wannan ya fi shi haɗuwa nesa ba kusa ba. Ya Allah, me nake yi a irin waɗannan guraren ne ya Allah? Ni dai in ban da Kano da Jigawa babu inda na sani. A Jigawar ma iyakacin Dutse kaɗai. A Dutsen ma ba yawo nake yi ba. Kanon ma kuma sai gidajen 'yan uwa waɗanda ko kusa da waɗannan ba za a jera su a arziki ba. Allah ka yi min jagora. A lokacin ta lura da wani yaro a kwance a can kafet a falon, ya yi fulo da hannayensa, idonsa a rufe. Yunifom ɗin makaranta ne a jikinsa, shekarunsa ba za su wuce 9 zuwa 10 ba. Ta tsaya tana ƙare masa kallo. Sai ta ga hoton fuskarsa iri ɗaya da ta babansa, sai dai ya fi uban hasken fata. Yarinyar ɗazu ce ta dawo ta ce ta taso ta je ta ci abinci. Ta tashi ta bi ta a baya suka shiga dining room. Ta fara serving ɗinta har sai da ta ce ya ishe ta haka. Ita kanta ta san tana jin yunwa tunda ba wani breakfast ɗin kirki suka yi ba. Kuma ga shi har la'asar ta wuce. Sai da ta gama sannan ta koma falon ta zauna. Har yanzu yaron yana kwance a inda ta bar shi. Ba ta jima da zama ba dakta ta shigo. Ta yi wanka ta canza kaya zuwa doguwar riga mai gajeren hannu. Tana shigowa ta ce, Atika, wai ya na ji gidan shiru ne, ina suke ne? Atika ta shigo falon tana murmushi ta ce suna kan study ana rigimar homework. Dakta ta kalli na kwancen ta ce wannan shi ya yi homework ɗin ne? Yanzu haka ko sallah bai yi ba. Atika ta ce mami, wannan kin san sai ke, tun da ya shigo babu wanda ya yi wa magana ya kwanta a nan. Dakta ta sunkuya ta taɓa wuyansa sannan ta yi tsaki ta ce, ai na sani Al'amin, ka tashi. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce mami na yi fa a school. Ta ce homework fa? Ya ce shi ma na yi, ki duba jakata. Daga nan falon ya rikice da hayaniya gabaki ɗaya yara ne su biyu, mace da namiji, 'yan kimanin shekaru 6 zuwa 7. Sai rige-rigen faɗawa jikin uwarsu, kowa yana so ya nuna mata homework ɗinsa. Aisha gaba ɗaya hankalinta yana kansu, sha'awarsu take yi sosai. Ina ma, ina ma, ina ma Allah zai bata ita ma nata 'ya'yan. Da ta zauna ta kula da su ta ba su tarbiyya mai kyau. Ta san kuma su babu ta yanda za su yi su guje ta duk da muninta. Su ne kaɗai take da tabbacin za su so ta. Sai da yaran suka nutsu sannan maminta ta saka suka zo suka gaishe ta one by one. Suka ba ta hannu kowa ya faɗa mata sunansa. Namijin Bassam, macen kuma Basma. Ji ta yi kamar kar ta saki hannun nasu, kamar ta sace su ta fita a guje. A lokacin ne ta gan shi yana tsaye a bakin wata ƙofa, ya saka hannayensa duk biyun a cikin aljihun wandonsa. Ya jingina kansa da jikin ƙofar. Yanayin yadda ya yi tsayuwar da kuma yanayin fuskarsa za ka iya ɗauka cewa babba ne, ba zai wuce shekara 3 ba, don da ƙyar in zai kai 4. Aisha za ta iya cewa tunda take ba ta taɓa ganin abin halitta wanda ya yi mata kyau irin wannan yaron ba.
Duk kyawun 'yan uwan da take gani sai ta ga nashi kyan ya disashe nasu. Yadda ta nutsu tana kallon gurin ne ya sa Mami ta juya ita ma ta kalli gurin. Murmushi ya bayyana a fuskarta, ta durƙusa a kan gwiwoyinta ta buɗe hannayenta, amma sai yaron ya maƙale kafaɗa. Ya ɓata fuska alamar ya yi fushi. Ga mamakin Aisha sai ta ga Mami ta yi masa sign da hannunta, shi ma ya mayar mata. Sun jima a haka sannan ya tako cikin ƙasaita ya ƙaraso falon. Da sauri yake yin signing da hannu kamar mai ba da labari. Mami ta jawo shi jikinta ta rungume. Sannan cikin tashin hankali ta ce, "Atika, me ya samu Abdallah? Har ya yi amai a makaranta ban sani ba." A daidai lokacin babansu ya shigo falon. Da sauri ya ƙaraso yana cewa, "What? Amai? Wane irin amai kuma?" Ya ɗaga yaron sama yana ƙare masa kallo kamar mai saka ran zai ga wani abu ya ragu a jikinsa. Sai kuma ya ajiye shi ya cire masa shirt ɗin jikinsa. Ya kama shafa masa baya yana ƙara duba shi. Atika ta tsaya a gefe ta ce, "Mami, ni wallahi ba don kin faɗa ba ma ban ma san ya yi amai ba. Tunda suka dawo kuma lafiyarsa ƙalau. Ko ƙuda ban ga alamar ya taɓa shi ba." Sai a lokacin Al'amin ya tashi zaune yana yatsuna fuska, alamar an dame shi da hayaniya. Ya ce, "Daddy, shi fa yaron nan fitinanne ne wallahi, musamman in ya ga ba kwa nan. Da safe Mami da kansa ta haɗa masa lunch box ɗinsa saboda shi ka ga yana da allergic to egg. Amma muna shiga makaranta sai ya sa rigima wai shi lallai na Bassam yake so. Babu yanda ban yi da shi ba, sai ya kwanta a ƙasa. Babu yanda ban yi da shi ba, amma sai ya kwanta a ƙasa yana bori. To ban san ya aka yi ba. Ashe da suka fita break shi ne ya je ya ɗauki cookies ɗin Basma ya ci. Ai kuwa ya yi ta amai." Da sauri Daddy ya katse shi. "Amma kai banza ne. Me isa baka kira ni ka gaya min ba?" Ya ce, "Daddy, an ɗauke shi an kai shi clinic ne." Mami ta jawo Abdallah tana mishi magana da hannu yana mayar mata. Daga dukkan alama dogon labari ne yake bata. Ita dai Aisha kallon al'ajabi kawai take yi wa yaron. Duk da ba a faɗa mata ba amma ta san amsar kurma ne. Sun jima suna ta shari'a a tsakaninsu duk da hannu suke magana. Duk da yau Aisha ta fara ganin Abdallah, amma ta yarda da abin da Al'amin ya ce rigimamme ne. Don kusan kowa 'yan uwansa sai da ya kai ƙararsa. Daga ƙarshe dai Al'amin ya dungure masa kai ya tashi ya shige wasu ɗaki ya rufe ƙofa. Mami ta ce, "Za ka fito ka same ni ne." Daga nan kowa ya watse, mai gidan ma ya yi musu sallama ya ce zai shiga cikin gida. Aka bar daga Aisha sai Mami sai Abdallah da yake kan cinyar maman, wanda har yanzu labarai yake ta bata da hannunsa. Ita kuma sai gyaɗa kai take tana ba shi amsa. Aisha tana zaune tana kallon su da wani irin feeling a ranta. Ta ji ba za ta iya riƙe abin da yake ranta ba. Tana so ta tabbatar da zarginta a kan yaron. A hankali ta ce, "Baya magana?" Mami ta jiyo da sauri ta kalle ta. Da alama ta manta da ita a falon. Sai kuma ta ɗan yi murmushin da ya kawo ƙwalla cikin idonta ta ce, "Baya ji kuma baya magana. Baya producing any kind of Baya tantance duk wani sound ko na kuka ko na dariya. A haka aka haife shi, a haka Allah ya halicce shi, a haka Allah yake son ganinsa." A hankali Abdallah ya juyo ya kalle ta, kawai sai ta ga ya yi murmushi. Dimples ɗinsa irin na maminsa sun fito sosai. Sannan ya juya ya yi wa mami wani sign, ta yi sauri ta juyo tana kallon Aisha, wadda babu abin da take so irin ta ji me ya ce. A hankali ta yi gyaran murya ta ce, "Me ya ce?" Mami ta yi murmushin da ya nuna nata dimples ɗin ta ce, "Ya ce ne yana son ki." Aisha ta ji wani abu ya taɓa zuciyarta, wani irin feeling da ta manta wani irin feeling ne, sai kawai ta ga Abdallah ya sauko daga cinyar Mami. Ya zo kusa da ita ya buɗe hannayensa yana murmushi. Ta kalli Mami wadda ta ce, "Yana so ki hugging ɗinsa." Aisha ta sauko daga kan kujera ta zagayo hannayenta ta rungume ɗan ƙaramin yaron tana jin feeling ɗin ɗazu yana baza ko'ina na jikinta.
Sun jima a haka sannan ta tashi ta koma ta zauna tare da shi a kan cinyarta. Ya kwantar da kansa a kafaɗarta ya rufe idonsa kamar mai bacci. Tana jin saukar numfashinsa a wuyanta. Ta kalli Mami ta ga har yanzu su take kallo tana murmushi. Ta ce, "Lallai ke 'yar baiwa ce. Abdallah baya yarda da mutane fa. Amma kin ga har da wani cewa yana son ki. Ban taɓa ji ya faɗa haka akan kowa ba sai ke. Ke da ba kya son maminsa shi ga shi nan yana son ki." Aisha ta ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru kar ta tashe shi. Mami ta yi dariya ta ce, "Shi wannan ko DJ za ki kirawo ya kunna kiɗa a falon nan ba zai tashi ba. Kar ki manta baya ji.
Ta miƙe ta ce, ga ɗakina za a nuna miki, ki shiga ki yi sallah ki yi wanka. Daga haka ta buɗe wata ƙofa ta shige. A ɗakin da aka kai Aisha a nan ta kwantar da Abdallah, sannan ta yi alwala, ta yi sallar magariba. Ta ɗan taɓa karatun Alƙur'ani sannan ta tashi ta yi isha. Aka kawo mata kayan canzawa ta yi wanka ta canza, sannan ta ga Abdallah ya tashi yana kallon ta. Yana ganin ta ta gan shi ya fara yi mata zance da hannu. Ita bata san me yake cewa ba. Ta girgiza masa kai sai ya fita da sauri. Ta gama shiryawa kenan sai ga shi ya dawo da wani ƙaton littafi a hannunsa. A jikin littafin an rubuta Asl American Sign Language. Ta yi dariya, wato koya mata zai yi kenan. Ya jawo ta ya zaunar da ita a gefen gado ya buɗe littafin yana nuna mata. Ita dai kallonsa kawai take yi tana jinjina hikima irin ta Ubangiji. Ya ba shi komai a duniya sai kuma ya ɗauke masa ji da magana. A haka Mami ta shigo ta same su ta yi masa alamar lokacin bacci ya yi, kamar zai yi kuka. Ba ya son tafiya. Sai ga Atika ta shigo ta ɗauke shi ya juya ya yi wa Aisha bye bye sannan suka tafi. Mami ta ce, da gaske yana son ki. Aisha ta yi murmushi.
Mami ta zauna a bakin gado tana kallon Aisha ta ce, ɗazu na tambaye ki ya aka yi kika ji ciwo ba ki gaya min ba. Kin shirya za ki gaya min ne yanzu? Aisha ta ɗago kanta suka haɗa ido ta haɗiye wani abu a maƙogwaronta ta gyaɗa kai sannan ta ce, ni ce na yanka kaina da kaina saboda ba na son ci gaba da rayuwa a lokacin. Mami ta gyara zama ta ce, me ya saka kika yi choosing ɗaukar ranki da kanki? Me ya yi zafi har haka? Ina son ki bani labarin komai tun daga farko har ƙarshe. Aisha ta yi shiru da farko bata taɓa zama ta ba wani labarinta ba. In fact bata taɓa buɗe wa wani zuciyarta ba.
Shin za ta iya hakan?
A hankali ta ɗan fara labarin ummanta da abbanta. Mami ta matso ta riƙe hannayenta tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Shi kenan kuma kamar an buɗe famfo duk wani abin da yake zuciyarsa sai da ta fitar da shi. Tun daga yarintarta, rayuwar makaranta, girmanta, dangantakarta da Khadija, dangantakarta da Kamal Nura, har ta zo kan abin da ya faru lokacin biki. Daga nan kuma sai ta koma wata iri, ba ta da tabbas ɗin mai ya faru ko mene ne bai faru ba. Ta san dai ta zauna a Kano gurin antinta. Ta san an ce mata Khadija ta haihu kuma kamar ta ga Kamal rannan ya zo gurinta. Sannan kuma an ce wai Khadija ta kashe Kamal kuma ta gudu. Amma duk bata tabbatar da waɗannan ba tunda ta fara Mami bata ce mata komai ba. Sai tissue da take miƙo mata tana goge hawayenta. Amma daga dukkan alamu lamarin yarinyar ya taɓa zuciyarta sosai. Wai dama har yanzu da akwai jahilai a duniya da suke kallon mutum su kira shi da mummuna? Su kushe halittar da ko za a yanka su ba za su iya gyara ta ba. Ashe dama har yanzu akwai iyaye masu son kansu da kuma nuna bambanci a tsakanin ‘ya'yan da suka haifa. Akwai har yanzu mutanen da idanuwansu suke rufewa da son abin duniya, suna ganin da gaskiya amma su take ta su bi ƙarya. Da gudun duniya ba tare da suna tunawa da lahirarsu ba. Ashe har yanzu akwai mazan da suke mayar da soyayya ba a bakin komai ba. Yarinyar da tun farko ta riga ta gaya maka cewa ita ba ta dace da kai ba, saboda ta riga ta san yadda yanayin rayuwarmu take. Ta yi kuma imani da cewa ita mummuna ce, amma ba ta ji kunyarka ba ta gaya maka haka har kuma ta yi maka tayin ‘yar uwarta. Ƙiri-ƙiri ka ce ba ka so. Sai ranar ɗaurin aure sannan sai ka fasa aurenta ka auri ‘yar uwarta. Wannan wane irin yanayin cin amana ne? Har zuciyar Mami tana hoping Kamal bai mutu ba. Sai da ta bari Aisha ta gama share hawayenta tas sannan ta fara magana ta ce, abu na farko da zan gaya miki Aisha shi ne, ke ba mummuna ba ce, babu mummuna. Kowa da irin halittarsa kuma kowa kyakkyawa ne a kan kansa. Abin da ya sa in kin kalli kanki a madubi kike ganin cewa ke ba kyakkyawa ba ce, saboda kin saka a zuciyarki cewa ke ba kyakkyawa ba ce. A rayuwa duk abin da ka saka a ranka ka kuma yi imani da cewa shi ne abin da zai kasance tare da kai. Misali, in kika ce ni duk sanda zan soya wannan ƙwan sai ta ƙone, to kuwa duk sanda za ki soya ɗin sai ta ƙone ɗin, har sai kin cire wannan imanin daga zuciyarki. Me yasa Hausawa suke cewa duk wanda ya ce ba zai iya abu ba to ba zai iya ɗin ba? Misali, duk wanda ya saka a ransa cewa ni ban iya maths ba, to kuma ko za a shekara ana koya masa ba zai koya ba, saboda ya saka a ransa cewa ba zai iya ba, ba zai iya ɗin ba kuma har sai ranar da ya yarda cewa zai iya. Tun kina yarinya Aisha, mutane jahilai daga cikin mutane Sun riga sun cusa miki idea ɗin cewa ke mummuna ce, kuma kin bar idea ɗin ta zauna sosai a kanki, har ya zamanto komai naki ya kasance a kan tunaninki. Ba kya gyara kanki, ba kya kula da kanki, saboda kin riga kin yarda cewa ai ke ba kyakkyawa ba ce ba. Babu wani abun da zai canza. Wannan shi ya ba wa sauran mutane dama suka ci gaba da yi miki wannan kallon. Saboda duk abin da ka ɗauki kanka, mutane ma haka za su ke ɗaukan ka. Misali, in kika saka a ranki cewa ke 'yar gayu ce, kullum kina kwalliya kina shiga cikin mutane, to ba sai kin faɗa ba, mutane za su ce waccan 'yar gayu ce. In kika saka a ranki cewa ke ba ki da kyau, ko kin yi kwalliya ma ba kyau za ki yi ba, da haka ba kya yi, kina shiga cikin mutane kamar an koro ki, ko kuma ma wani lokacin ki shiga cikin mutane. To su mutane abin da suka gani shi za su idar. Suna ganin ba ki yi musu kyau ba za su ce wance ba ta da kyau. Suna faɗa ke kuma kina ƙara yarda da abin, yana ƙara ratsa ki. Kina ci gaba da ganin haka ɗin. Abu na biyu kuma da zan yi miki magana a kai shi ne zancen ɗaukar ranki da kika yi ƙoƙarin yi. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Aisha, ki yarda da ni, Allah yana son ki tunda har ya bar ki bai karɓi ran naki ba, kin je kin haɗu da shi kin yi masa bayani ba. Abin da ake so mutum yake dubawa a koda yaushe shi ne yarda da ƙaddara. Ka kasance mai imani da Allah. Duk abin da ya miki shi ne ya yo ki a mutum. Mutum shi ne halittar da ta fi kowace halitta daraja a duniya. Da Allah ya so zai iya ya halicce ki a matsayin saniya, akuya ko karya, ko dai wani abun. Zai iya ya halicce ki a matsayin ɓera ko ƙadangare ko kwaɗo. Zai iya ya halicce ki a matsayin ƙuda ko sauro ko cinnaka, amma sai ya zaɓe ki ya halicce ki a matsayin mutum. Sannan bayan ya yi ki a matsayin mutum kuma sai ya yi ki a musulma, duk saboda soyayyar da yake yi miki. Da Allah ya ga dama sai ya iya halittar ki a cikin masu bautar gunki ko masu bautar shanu, ko biri ko kuma Christian ko kuma pagans, amma saboda yana son ki sai ya yi ki musulma. Bayan haka kuma sai ya zo ya cika miki halittarki, hannayenki biyu, ƙafafuwanki biyu, idanunki biyu, kunnuwanki biyu. Babu abin da ya rage ki da shi. Da ya so zai iya ya halicce ki gurguwa ko makauniya ko kuma kamar Abdallah, ko kuma ya saka miki wani ciwo a cikin jikinki wanda rayuwar sam ba za ta yi miki daɗi ba. Misali, akwai masu cancer, sickler, Down syndrome, brain disorders, heart failure. Waɗansu mutanen rayuwar da suke yi a asibiti ta fi wanda suke yi a gida yawa. Don haka babu abin da za su idar a rayuwarsu ta duniya sai wahala. Amma duk ba su yi ƙoƙarin ɗaukar ransu ba sai ke da Allah ya yi wa komai. Yanzun kam Aisha kuka take yi sosai saboda Mami ta gaya mata abubuwan da babu wanda ya taɓa zaunar da ita ya mata wannan bayanin. Ta ci gaba da magana, bara in gaya miki wata magana Aisha. Kowa kika gani a duniya akwai ƙaddararsa, kowa da rayuwar da Allah ya tsara masa zai yi a duniya. Kin ga yaron nan Abdallah, a gurin haihuwarsa na samu problem, shi ne dalilin da ya sa aka haife shi a haka. ‘Yar uwata gynecologist ita ta karɓi haihuwarsa a babban asibitin London, amma ba ta iya cetonsa ba. Mijinta shi kuma pediatric ne, amma shi ma babu abin da ya yi wa Abdallah, saboda a wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa yake da ability. Shi ne ya yi damage a gurin haihuwa. A matsayina na likitan ƙwaƙwalwa ni ma babu abin da zan iya masa illa aikin da na yi masa. Na cire wani abu a cikin ƙwaƙwalwarsa gaba ɗaya na saka a shara saboda kar ya yi affecting ragowar. Tun daga kan iyayensa har kakanninsa, ɓangaren na uwa ne da na uba duk Allah ya ba su dukiya mai suna dukiya. Amma babu wanda yake da ikon siya wa Abdallah ji da magana. Babansa da yake stubborn ne, sai da ya ƙarar da kusan rabin dukiyarsa yana yawo da shi ƙasa-ƙasa neman magani. Sai da ya gaji don kansa ya dawo da shi gida, amma ya kasa siya masa shi ma. Kin san me yasa? Aisha ta girgiza kanta. Mami ta ce saboda wannan shi ne ƙaddararsa. Allah ya riga ya rubuta masa cewa ba zai ji magana ba kuma ba zai yi magana ba a rayuwarsa. Kamar yadda Allah ya riga ya rubuta cewa ba za ki auri Kamal ba, ‘yar uwarki ce za ta aure shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.